Ka koma APC ko ka yi murabus. Wannan shi ne saƙon gwamnatin jihar Kano ga mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Shin doka ce, akwai dokar da ta ce lallai sai gwamna ya kasance tare da mataimakinsa a jam'iyya ɗaya bayan dambarwar sauya sheƙa? Ku kasance tare da mu zuwa ƙarshen wannan rahoto domin tattaunawa akan batun da kuma kawo muku cikakken rahoto game da haka. Idan wannan shine zuwanka na farko a nan, ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi share. Sannan ku kasance domin samun cikakken wannan rahoto, ku kasance tare da mu zuwa ƙarshen wannan labari. Biyo bayan sauya sheƙa da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi daga jam'iyyar APC NNPP mai mulki a jihar Kano a baya, wacce ta kawo shi kan karagar mulki, zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayyar Najeriya. Sauya sheƙar ta zo da ƙalubale da kuma jan ƙafa kafin a kai ga tabbatuwarta. Bayan nasarar ne an ga wani wasu daga cikin kwamishinoni na gwamnan jihar Kano, wasu daga ciki kamar kwamishina na security, kwamishinan kimiyya da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, kwamishinan matasa da dai sauransu, duk sun ajiye muƙamansu da gwamnan ya ba su. Ɓangaren doka, abinda dokar Najeriya ta faɗa game da barin sauya sheƙa da gwamna ke yi ko kuma da gwamnoni ke yi zuwa wata jam'iyya da ko kuma 'yan majalisun jihohi ko na tarayya. Shin ya zama wajibi ne gwamna da mataimakinsa su kasance jam'iyya ɗaya yayin da suka bar jam'iyyar da ta kawo su suka koma wata jam'iyya? Ya zama wajibi sai sun tafi gaba ɗaya ko kuma kowa zai iya zama nashi? Shin gwamna da kwamishinoninsa, wato 'yan majalisar zartarwarsa, suna da damar koran mataimakin gwamna kasancewar zaɓaɓɓe ne, ko kuma sai an kai majalisa? Ku kasance da mu a wannan rahoto zuwa ƙarshe domin samun cikakken bayani. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun ingantaccen rahoto. Abin da yake bisa dokar ƙasa shine dokar ƙasa ba ta tilasta wa mataimakin gwamna bin gwamna idan ya sauya jam'iyya, wato ya bar wata jam'iyya ba, saboda mataimakin gwamna yana da 'yancin ya tsaya jam'iyyarsa ta asali. Baya rasa muƙaminsa kai tsaye saboda kawai ya ƙi bin gwamna. Amma a aikace ko kuma a siyasance, irin siyasa irin ta ƙasar nan, a nan ne matsalar take. Ko da yake doka tana kare shi, amma gwamna na iya ƙirƙiro tsige shi ta hanyar zargin matsalar aiki, rashin jituwa, kai maganar majalisar dokokin jiha, wato impeachment. Idan majalisa ta bi ƙa'ida, ana iya tsige mataimakin gwamna ba wai saboda jam'iyya ba, sai dai a dogara da wasu dalilai daban wanda ana kan iya ƙirƙiro su ba bisa ƙa'ida ba. Sannan akwai wasu muhimman ƙa'idodi. Ba a yarda tsige mataimakin gwamna kawai saboda ya ƙi sauya jam'iyya ba, sai an yi bincike da kuma cikakken tsarin tsigewa kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. A taƙaitaccen hukunci, idan ya ƙi bin gwamna, doka ta ba shi dama ya tsaya, amma siyasa zai iya fuskantar matsin lamba. Kaɗan daga wasu misalai da suka faru a Najeriya a shekara ta 2020 zuwa 2021 a jihar Ondo. Gwamna Rotimi Akeredolu na jihar na Ondo da mataimaki Agboola Ajayi. Akeredolu ya koma jam'iyyar APC tun da farko, yayin da mataimakinsa Ajayi ya ƙi binsa, ya bar APC ya koma PDP. Abin da ya faru, an fara yunƙurin tsige Ajayi a majalisar dokokin Ondo. A ƙarshe dai an samu rikici sosai har zuwa kotu. A ƙarshe Ajayi ya bar muƙamin mataimakin gwamnan domin ya tsaya takara. Sai.